Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu kashi na 4 na marubuciya Momo Musaddiq, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ba a fi mintuna 10 da yin wayar ba aka buɗe ƙofar aka shigo da sallama. Wani kyakkyawan matashi ne da yake sanye da manyan kaya. Kana ganin shi kasan za su yi sa'anni da Saif. Hannu ya miƙa mishi tare da cewa, "Dini aka yi ne?" Ya faɗa yana zama a cikin ɗaya daga cikin kujerun. Kallon shi Saif ya ce, "Wai dama kana kusa ne, Kasim?" Murmushi ya ce, "Ina nan kusa, ban yi nisa ba." "Ok kawai ya ce, shiru ya ci gaba da tunani. Kallon shi Kasim ya ce, "Wai lafiya ne Din? Ka kira na zo kuma ka shiru. Ka faɗa tunani, me yake faruwa ne?" Daga idanuwan shi wanda suka soma canza launi ya ce, "Na je mun yi magana da su Momi." Murmushi ya ce, "Good, hakan yayi sosai, me suka ce?" Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Momi ta ki amincewa da buƙatata, but Daddy ya amince, ya bani goyon baya 100%." Murmushi Kasim ya ce, "Allah sarki daddyn mu, ya fahimce ka ne ai. Momi na san ba ta son kai wa Ramlat kishiya ne ko?" Daga mishi kai yayi alamin i. "To kar ka damu, nata ma mai sauƙi ne insha Allah. Domin na tabbata Daddy zai fahimtar da ita yadda ya dace, kuma za ta fahimta ita ma kamar yadda Daddy ya fahimta. Sai dai ina fatan ka samu wacce kake so ɗin. Ko in ce ma ka samu?" Ya tambaye shi yana zuba mishi ido. Shi ma kallon shi ya ce, "Har yanzu dai babu, Kasim. Ni yanzu matan ma duk gani nake yi kamar halin su ɗaya da Ramlat. Amma ina son kai ma ka taya ni bincikawa don Allah. Ba sai yar mai kuɗi ba, yarinya mai hankali da tarbiyya da natsuwa nake so. Sannan gaskiya bana son wacce ta daɗe a gida. Ka samo min budurwa santaleliya." Ya ƙarasa magana yana kashe mishi ido. Dariya Kasim ya kwashe da tare da cewa, "Din, sanninka da ƙoƙari. Wani kake cewa na nema maka yarinya bayan ka san nima nema nake? To ai idan har na samu kamar wacce ka lissafo min ne, wallahi sai dai ka ganta a gidana." Ya faɗa yana dariya. Hararar shi Saif ya yi tare da cewa, "Ai kai banza ne. Da na sani ba kai na faɗa ba, da Mubarak na samu da wannan zancen." Wata muguwar dariyar Kasim ya sake kwashewa da ita. Sai da ya mai isassa har sai ya fara kullewa sannan ya tsagaita ya ce, "Wai Mubarak kake nufi? Amma ba Mubarak namu ba ko?" A kula Saif ya ce, "Shi mana, ko kana bakin ciki ne?" Sakin wata dariya ya ce, "Tabɗi, mutumin da kullum magana aure Ammi take mishi tamkar wanda aljana ta aure shi ne zaka ce ya samu maka mata? To ni dai bari na faɗa maka, gwara ka ware jikinka tun wuri ka samu matar da kake so tun kamun Daddy ya ce ya samu maka. Mu kan babu ruwanmu." Kallon shi Saif tare da jan tsaki ba tare da ya mishi magana ba. Sai can kuma ya saki fuska suka ci gaba da hirarrakin su. Gabaki ɗayansu akan kujera suka zube suna haki tamkar wanda suka yi tseren gudu. Sun ɗauki lokaci haka kafin Nabila ta ce, "Yan uwa, me yake shirin faruwa da mu ne haka?" Ta magana tana kallon su. Kallon ta Nabila ta ce, "Gaskiya akwai matsala babba. Me Abba yake nufi wai da hakan ne?" "Babu abin da yake nufi sai alkhairi, sisters," cewar Nadiya tana mai miƙewa ta zauna. Kallon ta Nabiha ta ce, "Ina kika ga alkhairi a nan, Nadi? Wallahi cutar mu ake sanyi, kuma na san duk inna Mari ce ta haɗa wannan munafuncin. Na tabbata ita ce Nabi. Ko kin manta abin da jiya ta faɗa mana ne?" "Ina kuwa zan manta, amma Allah matan nan sai na nuna mata mu ɗin ba waɗanda za ta taɓa ba ne," ta faɗa tana huci. Kallon su Nadiya ta tare da murmushi mai ciwo domin ta san nasu din mai sauƙi ne tunda suna da samari, amma ita fa ba ta da wanda ta taɓa cewa yana son ta. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa fita ƙofar gida sunan wai wani ya zo wajen ta zance ba. Sake kallon su ta ce, "Ku dai ku gode wa Allah yan uwana, domin na san baki ɗayan ku kuna da samarin da kuke so." Ta yi magana tana kallon su. Kallon ta Nabila ta yi da idanuwanta da suka yi ja ta ce, "Wannan magana ai tuntuna an daɗe da wuce ta. Affan fa ba dan Allah yake so na ba Nadi, jikina kawai yake so. Ni kuma da na fahimci hakan sai na daina kula shi baki ɗaya." Waro ido Nadiya ta ce, "Affan ɗin duk hankalinsa da nutsuwarsa duk na banza ne," cewar Nabiya zuciyarta tana mata wani irin suya. Kallon Nabila da ta yi shiru Nadiya ta ce, "Ki ai na san kina da shi kuma kuna tare." Idanuwanta ne ciko da hawaye ta ce, "I, muna tare Nadi, amma ba zan yi aure na barku a gidan nan ba, wallahi ba zan yi aure ba tare da ku ba."
Murmushi ta ce, "Karki damu Nabila. Kin dai ji abin da Abba ya faɗa, kuma na tabbata zai aikata da abin da ya ce. Saboda haka duk lokacin da kuka haɗu ki faɗa mishi ya turo iyayensa gidanmu." Shiru ta bata bata amsa ba, don ita kan ba za ta iya aure ba tare da 'yan uwanta ba. Umma ce ta shigo da tire a hannunta, koko da kosai ne, ta ajiye musu a gabansu tare da cewa, "Ku sauko mu karya." Kallonta suka yi suka ga fuskar ta sake, ba za ka tantance tana cikin farin ciki ba ne ko akasin haka. Hakan yasa suka sako suka so karyawa. Bayan sun gama sun gyara ɗakin tsaf, kowaccen su wanka ta yi. Ta saka uniform ɗin Islamiyya. Kayan fari ne ta siya sha guga ya musu kyau sosai. Kowa ɗaukar littattafan shi a hannunsa suka fita baki ɗaya. Ransu duk babu daɗi. Tsakar gidansu ta sake babu kowa, haka yasa suka wuce ba tare da wani tsegumi ko faɗan wata bakar magana ba. Islamiyya ce da suke tafiya ƙarfe 9 na safe su tashi 12 rana. Ko da suka tashi gabaki ɗayan sun fito a tsaye a bakin gate, domin a kafa suke zuwa kuma a kafa suke komowa. Kallon Nadiya Nabiya ta ce, "Nadi, wallahi ciki na ciwo yake mun sosai, ba zan iya tsayuwar nan ba." Kallonta ta cike da tausaya ce, "Ko za ku tafi? Idan ya so sai na biyo bayan ku. Kin ga har yanzu Maryam ɗin bata fito ba, kuma gobe ne za mu bayar da hadda." Kallon Nabiya Nabila ta ce, "Mu je na taimaka miki. Nadi, sai kin ƙara so." Rike hannunta ta suka fara tafiya, sai kuma suka juya suka kalle ta. Murmushi ta saka musu tare da ɗaga musu hannu alamun bye bye. Sannan suka juya suka soma tafiya. Sai da ta kusan mintuna 30 sannan Maryam ta fito ta ce, "Don Allah ki haƙuri Nadiya. Ya sayyadi ne ya riƙe mu sai yanzu muka fito." Murmushi ta ce, "Ba kuwa Maryam. Bari na wuce kan ranar ta gama buɗewa." Ciro littafin ta mika mai ta ce, "Gashi nan, nagode sosai, Allah ya saka." "Amin Maryam, sai gobe." Nan kowa kama hanyar gidansu. Nadiya tana tafiya kamar yadda ta saba cikin nutsuwa. Kanta a ƙasa. Ta zo layin gidansu, daidai daidai layin bata ankara ba sai jin mota ta a gabanta. Da sauri ta ɗaga kanta tana salati. Bata sake ankara ba sai cije ana janta cikin wata bakar mota an tura ta an yi gaba da ita. Wani razanannen ihu ta saki a lokacin zuciyar Nabiya da Nabila ta wani irin mummunan bugawa. Kiɗa ne yake tashi sosai a gidan. Yake tashi sosai a gidan. Duk ihun da za ka yi babu mai jinka saboda yadda aka kure volume ɗin. A hankali take takowa tana shigowa cikin gidan da ƙyar, tsabar ciwon kafar da ta addabe ta, amma tsabar dauriya da ƙoƙari irin nata haka ta fito. A ƙofar falon ta buɗe, da sauri ta saki ƙofar tare da rafka salati tana kallon su. Salati take tana tafa hannuwa har ta lallaba ta shigo tsakiyar falon. Ramlat ce da ƙawayenta sai faman bankar rawa suke tamkar ba a jikinsu ba. Baki ɗayan sun saka riga da wando wanda ya bi jikinsu ya matse su sosai. A hankali ya ce take bin su da idanu tana kallon su tamkar wacce bata taɓa kallon halittar ɗan adam ba. Ganin baki ɗayan su ba san da ita a falon ba, hakan yasa ta karasa ta je ta kashe kayan kiɗan. A matuƙar fusace Ramla ta dago da niyyar marin duk ɗan iskan da ya katse musu jin daɗin su. Idanuwanta suka sauka akan Hajja, wanda ya sa ta tsayawa tana kallon ta. Murtuke fuska Hajja ta yi ta zauna akan kujera, ta ɗauke fuskarta daga kallon su, ta ci gaba da ƙarewa gidan kallo tana taɓe baki. "Lalle kan ba shakka an ci an koshi, babu aiki sai karkaɗa jiki," Hajja ta faɗa tana kallon su. Kallon ta Ramlat ta ranta a ɓace ta ce, "Haba Hajja, dan Allah yanzu me ya kan?" Kallon ta ta ce, "Iye, sannu Ramlatu, to ubanki Haruna ko waye kuka ce sunansa? Duk da ni ban taɓa ganin shi ba, kuma ma ni ban yarda da hakan ba ne ma sunansa. Dan idan yana da gaskiya ko sau ɗaya ne ya kamata a ce ya zo ya gaishe ni." Wani bakin ciki ne sake turnike Ramlat a cikin ƙawayenta. Hajja tana son bata kunya. Har za ta buɗe baki ta yi masifa, sai kuma ta tuna halin Hajja na tonon silili. Hakan ya sa ta sanya murya ta ce, "Haba Hajiya, Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, kin ga dai ƙawayena ne a gidan nan. Yanzu ki yi haƙuri na sa a maida ke gida, idan ya so gobe sai ki dawo ko?" Baki a sake Hajja take kallon ta har ta gama, sannan ta ce, "Sannu uwata Murjanatu. Kin ji? Sannu Murjanatu yar baba, sannu, kin ji? Yau da yake ke ce uwata ai sai ki saka a maida ni gida, kin ji? Ha kawai na zo gidan jika na ziyarar kwana ɗaya ko biyu dan na ɗan huta, sai kawai ki ce na koma bayan ko ruwa baki bani ba. Wallahi lazim idan kin ga na bar gidan nan Sai dai idan ni na gaji. Ta faɗa tana miƙe ƙafafuwanta akan kujera. Bakin ciki ne ya lulluɓe Ramlat tamkar ta mutu haka ta ji. Yayin da ƙawayenta duk suka soma taɓe baki suna ɗaukan jakankunan su. Kallon su Ramlat ta yi ta ce, ya kuke ɗaukan jaka, ina za ku? Ɗaya daga cikin su ce ta ce, tafiya za mu, ba za mu iya zama da wannan ba. Ta faɗa hakan tana nuna ta. I marasa mutunci, kun san dai wace ce wannan, ba dai ni ba. Kuma zama daram a cikin gidan nan, ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Sai da Ramlat ta raka su ta da sannan ta tsaya kan Hajja ta riƙe kwankwaso. Kallon ta Hajja ta ce, to duka na zaki ne kika tsaya min kekeke kerere aka? A gaskiya Hajja ba zan iya zama da ke a cikin gidan nan ba wallahi. Ha kawai ni da gidana amma ki zo ki takura min. Miƙewa tsaye Hajja ta ce, yaushe shi Saifin ya mallaka miki gidan ban sani ba. Ko dan kin ga kina zaune a matsayin matarsa ne kike takama da gidan. Duk da dama ni kan ban ga amfanin ki a gidan ba. Cewar Hajja tana mai sake zama akan kujeran. Shiru Lamnar ta tana kallon Hajja, sai can kuma ta kwafa ta bar falon. Domin wannan matar mominta ne kawai za ta iya da ita. Da sauri Nabiya ta miƙe ta kalli Nabila da ita ma kallon take. A rikice Nabila ta riƙe hannun Nabiya ta ce, me yake faruwa? Ta tambaye ta muryar tana rawa. Jijjiga kanta kawai take, idanuwanta sun yi ja, ta ce, ban sani ba Nabila. Umma da take zaune a gefen tana kallon ta ce, wai me haka? Me yake damun ku? Ta tambaye su zuciyarta tana buga domin ta san duk lokacin da ta gansa haka ba lafiya ba. Kallonta Nabila ta tare da kallon Nabiya daidai lokacin wani yaro ya shigo da gudu. Babu ko sallama ya tsaya a ƙofar ɗakin su yana haki. Da sauri duk suka fito har Umma da take addu'a a zuciyarta Allah ya sa lafiya. Ta biyo bayan su. A lokacin kuma duk mutanen gidan suka fito, su Inna Mari suka tsaya kallon su. Da sauri Nabiya ta kalli yaron ta ce, Magaji menene lafiya? Yaron da aka kira Magaji yana haki ya ce, yanzu wasu mutane suka kama yar uwarku mai kama da ku suka tusa ta a mota suka tafi. Ya faɗa yana kallon ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Umma take faɗa yayin da Nabiya ta fita da gudu tamkar wadda za ta ga motar tasu. Nabila kuwa tsayawa ta yi tamkar wata gunki a wajen. Umma ma baki ɗaya ta fita a hayyacinta duk da bata bar ambatar inna lillahi ba. Nabiya babu ko takalmi a kafar ta fito tana dube-dube a layin tana kuka sosai tamkar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Babu ko mashin a layin nasu bare mota, hakan yasa ta tsaya a tsakar rana tana sharɓar kuka. Wani tsoho da shi ma a gaban shi abin ya faru ya ƙaraso wajen ta ya ce, ‘yata sai dai ki haƙuri amma sun riga da sun tafi da ita. A gabana abin ya faru amma ba da mana taimaka mata saboda tsufa da ya kama ni, kuma babu mutum a wajen bare na ihu don a taimaka mata. Ki koma gida ku dage da addu'a duk da ina tsammanin masu garkuwa da mutane ne, amma insha Allah Allah zai kuɓutar da ita. Kallon shi Nabiya ta da idanuwanta da suka yi wani irin ja ta ce, to baba na gode. Ta faɗa tana mai juyawa gida. Inna Mari ce da take tsaye ta ji dukkan abin da ya faru ta ranga da wani uban guda sannan ta ce, ayye nana ya Allah na gode maka da ka kawo min wannan rana. Gashi da yau ranar ta zo. Wayyo Allah ka dawo da mai gida ya zo ya ji labari. Yau ai dama kowa ya san hali. Wato an yi magana aure shine aka bi saurayi aka gudu. Oh ikon Allah. Ko a bariki ban taba ganin irin wannan ba. Ta faɗa tana tafa hannayenta. Nabiya da shigowar ta kenan ta ji abin da Inna Mari kenan ta je har gabanta ta tsaya. Ta ce, ke Inna Mari, kar ki ga muna shiru muna ƙyale ki ce zaki faɗa mana kowane shirman. Wallahi daga yanzu idan na sake jin muryarki a gidan nan sai kin san ni Nabiya na bambanta da sauran. Ta faɗa tana mai huci. Shiru Inna Mari ta tana zaro idanuwa domin ta san halin Nabiya sarai. Da a ce Nabila ce ko Nadiya za ta iya cewa ƙarya ne ba za su iya komai ba, amma Nabiya kan babu tantama za ta saka ta ji kunya a cikin gidan. Shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.